Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun kai wani samame a yamma da gabar kogin Jordan kan masu ɗaukar nauyin ƙungiyar mayaƙan Hamas. Rundunar sojin Ukraine ta ce sojojin Rasha sun kai hare-hare da daddare da jirage marasa matuƙa guda takwas. Sannan shugaban addinin Iran Ali Khamenei ya jaddada cewa Iran za ta ɗau fansa saboda kashe Sayyid Musabi da Isra'ila ta yi kwanan nan.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa Babban Bankin Duniya ya yi hasashe wasu jihohin arewacin Najeriya guda shida ka iya fuskantar ƙarin matsalar rashin tsaro a cikin shekarar 2024.
To ai wannan hasashe na Bankin Duniya a wannan yanki ainihin namu na arewa maso yammacin Najeriya ba wani bakon al'amari ba ne. Ai ba sai mun jira Bankin Duniya ya yi wani hasashe ba wanda irin haka.
Haka zalika, a shirin za ku ji fashin baki da wani ɗan kasuwa kuma ƙwararre a fannin kafafen sadarwa, Nuruddin Abubakar, ya mana akan matsalar rashin ayyukan yi ga matasa a Najeriya.
Mutane daga ƙasar waje da yawa sukan zo Najeriya su yi business ko su nemi yadda za su nemi tattalin arziki. Sai ka ji mamaki kuma suna samun hanyoyin nan, suna ci gaba, suna samun alheri. To mu waɗanda ke nan, meye matsalar mu?
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafe da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hauwa Umar, wanda a wannan makon shirin zai yi bitar wasu daga cikin darussan da shirin ya tattauna a kai a wannan shekara ta 2023 mai bankwana. Akwai kuma saƙonni da kuma sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auna lafiya, ga labaran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun kai wani samame yau Alhamis a yamma da gabar kogin Jordan kan wasu masu ɗaukar nauyin koko ake zargin su da ɗaukar nauyin ƙungiyar mayaƙan Hamas ta fannin kuɗi, a yayin da kuma matakan da take ɗaukawa na kawar da ƙungiyar ta Hamas a zirin Gaza ke ci gaba ta hare-haren jiragen sama da farmaki daga ta ƙasa a arewaci, kudanci da kuma yankin tsakiyar Gaza. Wani bayanin dakarun tsaron Isra'ilar na cewa sun kama mutane 21, sannan suka ƙwace miliyoyin kuɗi na ƙasar Isra'ila a samaman da suka kai a yammacin gabar kogin Jordan ɗin. Dakarun Isra'ila sun kuma kai hare-haren jiragen sama a Jenin, sannan sojojin ƙasa sun buɗe wuta kan wasu Falasɗinawa a matsayin martanin buɗe wuta da wasu mutane suka yi kan sojojin na Isra'ila. Rundunar sojin Ukraine yau Alhamis ta ce sojojin Rasha sun kai hare-hare da daddare da jirage marasa matuƙa guda takwas waɗanda aka taso su daga wani yankin ƙasar Rasha wanda ke daura da kogin Azov. Rundunar sojin saman Ukraine ɗin ta faɗi ta kafar Telegram cewa bataliyar tsaron sararin samanta ta kakkaɓo bakwai daga cikin jirage marasa matuƙan a yankunan Dnipropetrovsk da Kirovohrad da kuma Zaporizhia. Ita kuma ma'aikatar tsaron Rasha yau Alhamis ta ce sojojinta sun daƙile wani hari da aka auna kan Crimea wanda aka kai da wasu jirage marasa matuƙa biyu na Ukraine. A halin da ake ciki kuma, jami'an gwamnatin Ukraine yau Alhamis sun ce wani jirgin ruwa na ɗaukar kaya mai ɗauke da tutar Panama ya afka kan wani bam da sojojin ruwan Rasha suka ɗana a kogin Bahar Aswad har gobara ta tashi wadda ta raunata wasu mutane biyu. Shugaban addinin Iran Ali Khamenei ya jagoranci wata sallar gawa yau Alhamis ta Said Rabi Musabi, wani babban mai bayar da shawara ga dogarawan juyin juya halin Iran wanda aka kashe a wani harin jirgin sama a ƙasar Siriya wanda Iran ta ce Isra'ila ce ta kai. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya ce Khamenei ya jinjina ma abin da ya kira mashahuriyar gwagwarmaya ta wannan shahidi, sannan ya yi addu'ar Allah ya masa tsari. Musabi ya kasance ɗaya daga cikin kwamandoji mafiya gogewa da kuma tasiri a bataliyar gwagwarmaya, a cewar Manjo Janar Hussein Salami, babban kwamandan dogarawan juyin hali na Iran ɗin. Martanin da za mu mayar kan shahadar Said Razi ba zai zama wani abu da ya gaza kawar da mulkin masu tsauran ra'ayi na ƙasar Yahudu ba, a cewar Salami a jawabin busan Wanda aka yada ta kafar talabijin. Ya ƙara da cewa Musavi ya kare jamhuriyar ta musulunci na kusan tsawon shekaru 33.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Bankin Duniya ya ce akwai yiwuwar rikicin da ake fama da shi na rashin tsaro da makamai da na makamai da taɓarɓarewar rayuwa za su ci gaba da shafar ƙananan hukumomi a cikin jihohi guda shida na arewacin ƙasar, kamar yadda za ku ji wato a wannan rahoto da Hassan Maina ya aiko mana daga birnin Abuja.
Biyo bayan ci gaba da ƙara taɓarɓarewar tsaro da ya shafi dukkanin ɓangarorin rayuwa, Bankin Duniya ya yi hasashen cewar za a ƙara samun rincaɓewar al'amura a jihohin Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe da Zamfara. Matsalar tsaro, in ji Bankin Duniyar, ya karya lagon tattalin arziki, inda ya matuƙar shafar samar da abinci. Kimanin tan miliyan 76,500 ne ake sa ran samarwa a tsakiya da yammacin Afirka. Abin da hakan ke nufi shine an samu koma baya da kashi 2 ina kwatanta da abin da aka samu a shekarun baya. Kasashen Chadi, Mali, Niger da Nigeria ke kan gaba da dukkanin suke fama da matsalolin tsaro iri-iri. Bisa ga dukkan alamu dai, biri yayi kama da mutum, domin a ɗaya daga cikin jihohin nan da Bankin Duniya ya ambata, na ga inda kwaɗon kanzo yake kanshin ɗan goma.
Sunana Ummul Khairu Abubakar. Ina sai da ɗaton kanzo.
Kanzo da na sani?
Eh, kanzon da ka sani shi nake sai suwa. Za a gyara shi haka, a sa mishi kuli-kuli da tumaturi da albasa da salat haka, in zogale kake so kuma a sa maka.
Kamar naira nono ne wannan kanzon?
₦300 300 nake zuba shi yanzu saboda kanzo ya yi tsada. Lokacin da bai yi tsada ba 200 nake sai, amma yanzu da ya yi tsada ina sai da shi 300.
Kuma mutane suna cin wannan kanzon a matsayin abinci?
Suna cin shi a matsayin abinci saboda wannan lokacin da ake ciki ma yanzu shi sun kai son su ci, idan sun ka ci shi za ya riƙe musu ciki.
Akwai na 200?
Babu na 200 gaskiya, sai dai 300 yanzu.
Mafi karanci kenan?
Shi ne mafi karanci yanzu 300.
To ke na ke samun kanzon?
Ya mai dan suka ɗoro shi.
Mai bibiyar al'amuran tsaro Bashiru Altine Guyawa Isa na mai cewar ko kaɗan babu wani abin mamaki a wannan hasashe na Bankin Duniya.
To ai wannan hasashe na Bankin Duniya a wannan yanki ainihin namu na arewa maso yammacin Najeriya ba wani bakon al'amari ba ne. Ai ba sai mun jira Bankin Duniya ya yi wani hasashe ba wanda irin haka. Domin shi Bankin Duniya yana ainihin hasashe ne bisa ga alƙalumma na tattalin arziki. Kuma tattalin arzikin shi ne ƙashin bayan samar da ci gaba na rayuwar 'yan adam kowane irin lungu da saƙo. Wannan ainihin tana da walhalu da muke ciki waɗanda suka jawo waɗannan kashe-kashe, ai matsaloli ne waɗanda na tattalin arziki.
To sai dai kuma rundunar tsaron Najeriya ta ce tana ƙara himma wurin magance ƙalubalen tsaro a cikin ƙasar.
The armed forces is determined to end terrorism and insecurity across the country.
Major General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan ke jaddada min cewar sojojin Najeriya sun kudura aniyar kawo ƙarshen ta'addanci da ma duk wani nau'in tashi hankali a cikin ƙasa, domin dukkanin 'yan ƙasar samu dama gudanar da al'amuransu ba tare da wani cikas ba.
In order to create a safe environment for citizens to go about their lawful duties and activities.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Sannan za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook da dandalin X da Instagram. Ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, China ta matsa lamba ma wata ƙungiyar mawakan rock wadda ake kira Mayday da ta yi wasu kalamai na nuna goyon baya ga China a gabanin muhimmin zaɓen ƙasar Taiwan wanda za a yi a watan gobe, a cewar wasu majiyoyin da ke da masaniya ta kai tsaye game da al'amarin da kuma wani ɗan rubutaccen bayanin tsaron Taiwan wanda kafar labarai ta Reuters ta yi nazarin sa. Hukumar gidan rediyo da talabijin na ƙasar China ta buƙaci ƙungiyar mawaƙan ta Mayday da ta fito ƙarara ta furta kalaman nuna goyon baya ga ikirarin China na cewa ƙasar Taiwan mai bin tafarkin demokaradiyya wani fanni ne na ƙasar ta China.
Sannan ta bi sahun tawagar farfaganda kan Taiwan a kafafen yada labarai, bisa ga ɗan rubutaccen bayanin tsaron Taiwan na cikin gida ɗin wanda kafan labarai ta Reuters ta yi nazarin sa. Ɗan rubutaccen bayanin na farkon wannan wata ya alakanta rahoton da wasu bayanan sirri da hukumomin Taiwan suka bankaɗo kan take-taken gwamnatin China. A ƙarshe, wani jirgin sama samfurin Antonov 24 na tun zamanin Tarayyar Soviet mai ɗauke da mutane 30 da kuma matuƙa huɗu ya dira kan wani kogin da ya daskare da ƙanƙara daura da wani filin jirgin sama a yankin gabas mai nisa na ƙasar Rasha yau ɗin nan Alhamis, sanadiyar wani kuskuren da kyaftin ɗin jirgin ya yi, a cewar hukumomin fannin zirga-zirga. Jirgin ya sauka lafiya lau a kogin Kolyma daura da Zyryanka da ke yankin Yakutiya, a cewar hukumomin. Hukumomi sun buga wasu hotunan jirgin a kan daskararren kogin. Jaridar Izvestia ta buga hotunan fasinjoji na fitowa daga cikin jirgin.
Labaran duniya aka saurara daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Ɗaya daga cikin matsalolin da matasa a Najeriya ke fuskanta shine rashin ayyukan yi. Akan hakan ne kuma, wato kan wannan matsalar ce, abokiyar aiki na Zahra Aminu Fage ta tattauna da Nuruddin Abubakar, ɗan kasuwa kuma wanda ya kware a sha'anin kafafen sadarwa, musamman a fannin tallata kaya ko sana'o'in mutane, yayin wata ziyara da ya kawo a nan ofishin Sashen Hausa na Muryar Amurka, inda ya mana ƙarin bayani akan yadda za a iya shawo kan wannan matsala na rashin aiki yi ga matasa a Najeriya.
Asalin gaskiya, ba inda za a ce a duniya babu challenge na tattalin arziki. Na kuma Najeriya, ni ina ganin Najeriya akwai matsalar tattalin arziki, amma ba yadda mutane suka fahimce shi ba. Mu abin da ke damun, yadda za a yi mutane su san cewa muna da arziki, yadda za mu sarrafa wannan arzikin shine matsala na ɗaya da ke damun. Don in ka duba za ka ga mutane daga ƙasar waje da yawa sukan zo Najeriya su yi business ko su nemi yadda za su nemi tattalin arziki. Sai ka ji mamaki kuma suna samun hanyoyin nan, suna ci gaba, suna samun alheri. To mu waɗanda ke nan, meye matsalar mu? To matsalar mu, ina ganin zan iya cewa ya fara da yadda gwamnati za ta yi ta taimaka ma youth daga makaranta. Ana da reliance upon in kai karatu, takaddun makarantanka su ne za su fidda kai. Amma in ka duba duniya gaba ɗaya, har da ƙasashe irin naku nan da suka yi gaba, ba haka abin yake ba. Sai ka ga mutum nan ya ɗanyi ɗan course ɗin shi, ɗan training ɗin shi. Wannan training ɗin a kullum yana upgrading kanshi, kuma yana samu yana cin abinci, yana kula da bukatocin shi. Nan in mutum kafinta ne, za ka ga ba zai tsaya a kafinta ba ne kawai, zai riƙa upgrading kanshi. In yana using hammer da kusa, a hankali zai bar using hammer da kusa, zai riƙa using machine ɗin nan mai murda screw. A hankali a hankali zai moving to another level na abubuwa. Amma mu namu ba a tunanin yadda za a ci gaba, sai dai ana nan inda ake. To nan ne ina ganin shi ne mu na farko. Vocational training shine very important da ya kamata Nigeria ta yi focusing upon, don vocational training yana da ƙarfin fidda mu daga halin da muka samu kanmu. Akwai youth da yawa masu ideas, masu focus, amma sai ka ga ba inda gwamnati za ta tallafa musu through vocational training ɗin nan su san Yawwa.
Horo a sana'o'i ko ayyuka.
Yawwa, shi. To wannan horon shine ba a cika ba shi kula ba. Duk inda ka yi tunani yau, duk abin da ka yi tunani na rayuwa yanzu, ba ana cewa ana motoci ba da ake using da wuta?
Wutan lantarki.
Wutar lantarki. Ya aka yi aka samu irin wayannan motocin? Ai yara ne 'yan makaranta wayanda suke da fasaha, suke da tunani, shine suka yi wannan tunanin. Gwamnati ta tallafa musu, Mutane masu hannu da shuɗi suka tallafa musu, aka zo har yanzu ana ƙoƙarin revolutionizing yadda za a yi tuƙin mota.